Ne? Hello Maimunatu. Lafiya ƙalau. Ya dawo ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ko wannan yaro wai ina ya shiga ne haka? To kin ga, kwantar da hankalinki. Insha Allahu duk ma inda ya tafi zai dawo. Kin ji ko? Kar ki ɗaga hankalinki. Ina zuwa.
Mami, lafiya?
Hai, wai wannan yaron ne har yanzu tun da ya fita tun safe bai koma gidansa ba.
To wai yaya ina ne?
To waye sani ne ma ko ma sace shi aka yi tun da yanzu duniyar nan ba gaskiya.
Haba dai, babban mutum kamar yaya da hankalin shi a sace shi.
Ke dai kawai, Aisha.
Ya Allah, ka cece ni daga hannun wannan azzalumi. Ya Allah Ubangiji, ka tsiratar da ni daga hannun wannan fasiki wanda bai jin tsoronka. Ya Allah, na roƙe ka don kyawawan sunayenka. Ya Allah, in har ba zai sake ni ba, Allah na roƙe ka ka turo ajalina a cikin daren nan. Ya Allah, ka sani ba son zama nake da fasiki wanda bai jin kunyarka ba. Ya Allah, da na zauna da shi gara na koma gare ka.
Yanzu Hajara, abin har ya kai ki riƙa min irin waɗannan munanan addu'o'i. Ni ina ganin ban cancanta na riƙa jin irin waɗannan baƙaƙen addu'o'in daga bakinki ba.
Tabbas baka cancanci irin wannan kalaman daga bakina ba. Abin da ka fi cancanta da shi tsinuwar Allah da la'antarsa.
To shi kenan. Yanzu ina abinci na. Me haka? Ke da na ce ki kawo min abinci, sai ki kawo min wuƙa, me kike nufi da hakan?
Ina nufin ka ɗauka ka kashe ni. In har dai ba za ka sake ni in koma gidan iyayena in zauna ba. Na haƙura da zama da kai, ana zama dole ne?
Oh my God. Ba zan iya sakin ki ba. Ba zan iya kuma tilasta wa zuciyata in rabu da ke ba. Saboda haka ba zan aikata abin da kike so ba. Shi kenan. Mutum idan kai masa laifi ba zai maka afuwa ba. Na ce miki na tuba, ba zan ƙara ba. Ba zan sake yi miki irin wannan ba. Don Allah don Annabi ki yafe min, na tuba.
Tubanka ba shi da alaƙa da zama da ni. Haka zalika rashin shi ma ba shi da alaƙar zama da ni.
Ba zan sake ki ba. Wallahi duk duniyar nan idan da za ta taru, ba za ta raba ni da ke ba. Ina son ki.
Dole ka sake ni, wallahi ajalin zamana da kai ya kusanto.
Ok, to shi kenan. Sai in ga wanda zai kashe shi.
Ta zan yi neman dakta. Saboda tun safe ya fita kuma har yanzu bai dawo ba.
Hajiya, bai kamata a ce kina mata aure a cikin daren a cikin mutane masu ba. Wannan kuskure ne, Hajiya. Ba don koyi ba, saboda sharrin dare. Kin ga yanzu wajen ƙarfe 3 dare a ce da ni kin ranka ya kin tafi neman miji a daren nan, ba a san me zai faru. Kuma dare ina da shirri yake ganin sa. Ba kyau fita cikin ƙarfe 3 nan. Yanzu yake kan sharafin sa. Sai a jifan kafe baidu. Shi ya tafi ba a gan shi ba. Ni ma na tafi, ke kuma kin biyo ni mun tafi. To ina in an waye gari ina za a samu labari? Gara a cikin ni ma ranka ya tafi, wa san me Allah zai kuma.
To gaskiya sai dai mu je gaba ki ɗayan mu, amma ba zan iya zama ba, hankali na a tashe ke, gwara mu je mu neme shi duk a inda yake.
A'a Hajiya, ba umarni nake baki ba, shawara nake baki. Ni ki zauna a gidan, na alƙawarin duk inda yake ni zan je in nemo miki shi. Amma ki fita ai ba mu ba ni a to gani na ba daidai ba ne wannan. Zance na gaskiya.
Hello? Mummy. Wallahi ba a gan shi ba har yanzu. Ki daina kuka, insha Allahu za a gan shi. Ki yi haƙuri.
Wace ce?
Mahaifiyar shi ce.
To.
Kuka take yi. Kowa yana cikin tashin hankali.
Gaskiya ne. To ya za a yi, sai dai haƙuri. Ni ne alƙawari yanzu zan tashi in je duk inda yake zan duba in je in ga na Allah da za a gan shi. Wannan abu ne mai sauƙi, amma Hajiya kika fita ko me kenan kai? Asara goma da goma.
Kai, ya ana tambaye ka me kake a cikin wannan tsohon daren kana cewa kai ne?
Ban gane tsohon dare ba. In fito rana tsakan ka ce min tsohon dare?
Rana tsaka? Kada ka raina mutane hankali. Ka kalli dare a nan ka ce mana rana, ka nuna min rana, kalli sararin samaniya, ina rana take a nan gurin?
Sallan azahar fa na fito yi. Rana tsaka ka ce mun ban san rainin hankali don girman Allah.
Wannan fa ina ga fa mahaukaci ne fa.
Babu wani mahaukaci, rainin hankali ne. Irin waɗannan mutanen da kake gani sun daɗe suna fakewa da hauka su ne mutane sata. Ɓarawo ne, kama shi motar shi ofis da Allah.
Ya ban gane a kama na wuce da ni.
Wuce mana mu je.
Wannan wani irin abu ne haka?
Wuce mana!
Mu je ina? Kai. Kai.
Ba magana muke ba.
Jam kama magana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An gan shi ba a an ga motarsa amma ba a gan shi ba?
Ƙwarai ko Hajiya, mota tana wajen, wayarsa ma tana ciki.
Na shiga uku. Ko masu yankan kai ne suka sace min shi?
Ba mamaki wannan zamani na rashin gaskiya.
To ai Hajiya, da wannan turka-turkar dama wajen 'yan sanda muka je muka yi rahoton da Allah su sa san yadda za su yi akai.
Police station kuma, yaro?
Haka ne momi, ba za mu tsaya jira ba. Bari mu je police station mu report.
Eh, likita bokan Turai, likita bokan Turai, likita bokan Turai, likita bokan Turai, likita bokan
Yallaɓai, wannan matan mai gidana ce. To tun safe mijin nata ya fita ba a gan shi ba, shi ne muka zo rahoton ko Allah ya sa a dace.
Kamar ya fita ba a gan shi ba, ba shi da hankali ne?
Eh to, jiya ya tashi da larura kusan makamanciyar haka.
Bai taɓa yin dogon tafiya ba?
Yana yin dogon tafiya, amma idan zai yana sanar da ni.
Ok. To abin da za a yi, za ku je kan kanta ku rubuta wannan statement ɗin. Mu kuma in Allah ya so ya yarda duk inda yake a cikin garin nan za mu nemo muku shi.
Hajiya, idan fa an je ki za ki rubuta, kin san ban iya ba.
Ya yi magana?
Kai da yallaɓai, har yanzu bai yi magana ba.
A ina kyautar san wannan sabon mahaukaci ne. Eh, ya ƙi yi magana.
To.
Yallaɓai, ba ku mijina ba ne?
Kina nufin wanda muke tsare da shi ne?
Haka nake tunani.
Ka je ku zo min da shi.